Masu sauraro, barkamu da haka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka muku tanadi za ku ji cewa 'yan majalisar dokokin Afirka ta Kudu sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin rufe ofishin jakadancin Isra'ila da kuma dakatar da duk wata hulɗar diflomasiyya da Tel Aviv. Al'ummar Agadas da ke kan iyakar Nijar da Libya na ci gaba da murna kan matakin hukumomin Nijar na soke dokar hukunta masu safarar bakin haure da masana ke cewa akwai buƙatar sake yin nazari.
Ko a bara sai da aka samu wajen mutum 180 da wani abu wanda suka rasa rayuwarsu, wanda suke ƙoƙarin su tsallaka daga Libya su shiga Italy. So haka duk da ya san haka, wai bari dai yayi abin da za a san yana nan, yayi abin da zai ƙona zuciyar ECOWAS da kuma tarayyar Turai.
Za a ji ƙarin bayani da wannan batu ke zama jigon shirin. A Najeriya, alƙalin alƙalan ƙasar ya buƙaci karkara yanke hukuncin shari'u, musamman na zaɓen gwamnoni, a kotun ɗaukaka ƙara, ba sai an kai ga kotun kolin ƙasar ba. Amma kafin sannan, ga Zainab Muhammad Abubakar ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Turkiyya ta zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi a zirin Gaza. Shugaban gwamnatin Jamus ya kira ga jama'a da kada su yi fargaba kan matsin tattali da ƙasar ke ciki. Rikicin 'yan tawaye ya sanadiyyar ɗarurukan rayuka a Burkina Faso. Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya faɗa wa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres cewa dole ne a gurfanar da Isra'ila gaban kotun duniya kan abin da ya kira laifukan yaƙi da ta aikata a Gaza. Isra'ila ta kai farmaki ta sama da ta ƙasa kan mayaƙan Hamas a Gaza, inda sama da mutane 15,000 suka mutu, kamar yadda hukumomin lafiya na Gaza suka shaidar. A gagarumin farmakin da ta kaddamar bayan Hamas ta kai hari a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, inda aka kashe wajen mutane 1,200 tare da yin garkuwa da wasu 240. A wata tattaunawa ta wayar tarho gabanin taron kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya kan rikicin na Gaza gobe Laraba, Erdogan da Guterres sun yi nazari kan abin da duniya take hankoro daga ƙasashen duniyar dangane da munanan har-haren dakarun Isra'ila da batun agajin jin kai a yankin da ƙoƙarin samar da zaman lafiya mai ɗorewa, in ji majiyar fadar gwamnatin ƙasar ta Turkiyya. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya yi alƙawarin samar da muhimman ayyuka na ƙasa duk da rikicin kasafin kuɗi da ya dabaibaye gwamnatinsa, yayin da ya gaza gabatar da gamsassun bayanai kan yadda za a toshe giɓin kuɗi na biliyoyin euro. Wannan matsala dai ba za ta shafi kuɗaɗen da ake kashewa a yanzu ba, in ji Scholz, inda ya tabbatar wa da 'yan majalisar dokoki ta Bundestag cewa a wannan Talatar gwamnati za ta ci gaba da aiwatar da ayyukanta kamar yadda ta saba. Sai dai jawaban shugaban na gwamnatin Jamus ya gaza fayyace yadda za a shawo kan wannan matsala na wagegen gibi bisa ga hukuncin da wata kotun, watan babbar kotun ƙasar, ta yanke a farkon wannan wata, wanda ya janyo suka daga jam'iyyun adawa. Ya tabbatar wa da Jamusawa cewar ko kaɗan hukuncin kotun tsarin mulkin ƙasar ba zai canza komai ba a rayuwarsu ta yau da kullum a yanzu da ma nan gaba a ɓangaren tallafin yara ko tallafin karatu da masu karɓan fensho ko kuma tallafi don biyan kuɗaɗen haya. Finland ta ce za ta rufe iyakar shigar ƙasar ɗaya tilo da ta rage tsakaninta da Rasha sakamakon fargabar cewa Moscow na amfani da bakin haure a matsayin wani makamin yaƙi domin ta da zaune tsaye a ƙasar bayan shigar ta ƙungiyar tsaro ta NATO. Tuni Finland ɗin ta rufe shingayen bincike bakwai daga cikin takwas da ke kan iyakarta da ƙasar ta Rasha mai nisan kilomita 1340 sakamakon ƙaruwar bakin haure daga yankin Gabas ta Tsakiya da Afirka. Helsinki ta zargi Moscow da kai su kan iyaka ta cikin dazuzzuka da ke kudanci. Tun daga watan Agusta, ɗanbin masu neman mafaka sun yi watan sun isa wurin iyakar da ke tsakanin tsaro, wanda ya ƙunshi muhimman sashi na gefen arewa maso gabashin NATO kuma shingen ƙungiyar Tarayyar Turai na waje a yankin arewaci. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatan gwamnatin tarayya Turai na iya haramta watan ma'aikata sanya alamomin shigar addini irin na lallabe na Musulunci ko da kuwa ba su da alaƙa da jama'a, kamar yadda kotun Turai ta zartar a wannan Talatar.
Hukuncin kotun ya samo asali ne daga wata ƙarar da wata ma'aikaciya a ƙaramar hukumar Belgium ta shigar, inda ta ƙalubalanci haramta wa mata sanya wadata lullubin musulunci, inda take ganin hakan ya keta 'yancinta na addini kuma ana nuna mata wariya. Sai dai kotun ta EU mai matsugunni a Luxembourg ta ce hakan na da nufin samar da yanayi na daidaito tsakanin jama'a tare da watan ba tare da alakanta aiki da wani addini ba da shigar da za su yi. Ɗaruruwan 'yan tawaye ne aka kashe a lokacin da suke ƙoƙarin ƙwace wani gari a arewacin Burkina Faso, wanda ke zama fafatawar baya-bayan nan da ke barazana ga zaman lafiyar wannan ƙasa ta yankin yammacin Afirka da ke fuskantar rikicin mayaka masu alaƙa da Alka'ida da IS. Sama da mayaka 3,000 ne dai suka yi ƙoƙarin karɓe ikon garin Jibo da ke kusa da kan iyakar ƙasar Mali, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta ruwaito. Kawo yanzu dai ba a bayyana adadin fararen hula ko jami'an tsaro da aka kashe a yankin a yayin da ake ci wannan fafatawar ba, yankin kuma da ke fuskantar yawan katsewar intanet. Kimanin rabin Burkina Faso dai baya ƙarƙashin ikon gwamnati. Ƙasar da kazalika ke fuskantar hare-haren mayaƙan jihadi da suka kashe dubban mutane tare da raba wasu sama da miliyan 2 da muhallansu, lamarin da ke ƙara yin barazana ga zaman lafiyar ƙasar da ta ga juyin mulki na sojoji har sau biyu. To ma sauraron mu, zagayen farko na labaran duniyan kenan, zan sake mai da ku ga Musa Tijjani Ahmad.
Wanda Zainab Muhammad Abubakar ta karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa hukumar alhazai a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya ta yi kukan cewar daga cikin kujeru kusan 6,000 da aka ware wa Kano, har yanzu ba a sayar da guda 300 ba. Shin ko hakan na da alaka da batun tsadar aikin hajji a Najeriya? Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Daga bisani muna tafa da shirin ciniki da masana'antu da duniya mai yayi har ma da ra'ayoyin ku masu sauraro. Amma kafin sannan bari mu fara daga birnin Johannesburg. 'Yan majalisar dokokin Afirka ta Kudu sun kada kuri'ar amincewa da kudirin rufe ofishin jakadancin Isra'ila da kuma dakatar da duk wata hulɗar diplomasiya da Isra'ila har sai an amince da tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ake yi da ƙungiyar Hamas. Kudirin na wannan Talata dai ya kasance alama ce ta musamman, kasancewar ya rage wa gwamnatin shugaba Cyril Ramaphosa ko ya aiwatar da kudirin ko kuma a'a. Usman Shehu Usman na da ci gaban wannan rahoto.
Kudurin dai ya samu gagarumin rinjaye a Majalisar Dokokin Ƙasar ta Afirka ta Kudu, inda ƙuri'u 248 suka amince da a rufe ofishin jakadancin na Isra'ila, yayin da ƙuri'u 91 suka ce kada a yi. Babbar jam'iyyar adawar ƙasar ta Economic Freedom Fighters ita ce ta kawo ƙudurin a majalisar. Jagoran jam'iyyar ta adawa Julius Malema a makon jiya yayin gabatar da ƙudurin cewa ya yi, dole ne fa Isra'ila ta yi biyayya ga dokokin duniya da ake da su.
In the name of our own constitutional values, we must end
Da sunan kimar kundin tsarin mulkinmu, dole ne mu kawo ƙarshen wannan dangantakar har sai an mutunta haƙƙin bil'adama na Falasɗinawa. Ɗaukaka da kuma kare haƙƙin bil'adama. Dole ne Isra'ila ta bi dokokin ƙasa da ƙasa kuma har sai lokacin da hakan ya samu. Duk wata alaƙa da su dole ne a ɗauki matakin a matsayin laifi ga kundin tsarin mulkinmu.
Must be regarded as an offensive on our constitution.
Gabanin kaɗa ƙuri'ar dai jam'iyyar farar fatan Afirka ta Kudu ta yi gargaɗi kan ɗaukar wannan mataki, a cewar Con Mulder, kusa a jam'iyyar.
The fact of the matter is that if you expel the Israeli ambassador
Gaskiyar lamarin shine idan har kuka kori jakadan Isra'ila tare da yanke duk wata hulɗar diflomasiyya da ita, Afirka ta Kudu ba za ta iya taka wata rawa ba a ɓangaren shiga tsakani ko wata dama ta yin abin da ake so don kawo ƙarshen wannan rikici.
Positive role to bring this conflict to an end.
Amma ita kan jam'iyyar ANC mai mulki, jagoranta kuma shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, haɗi da wasu manyan jami'an jam'iyyar sun yi ta kakkausar suka ga shugabannin Isra'ila a yaƙin da take yi da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza.
Kuma tuni ma dai shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya ce suka shigar da ƙarar Isra'ila a kotun ƙasa da ƙasa.
We abhorred what is happening right now in Gaza.
Mun yi matuƙar kaɗuwa da abin da ke faruwa a Gaza, wanda yanzu ya koma wani sansani inda ake yin kisan ƙare dangi.
Concentration camp where genocide is taking place.
Laifukan yaƙin da Cyril Ramaphosa da wasu masu kare haƙƙin jama'a ke cewa ana aikatawa dai, ana zargin aikata su ne a babbar cibiyar kiwon lafiyar Gaza, wato asibitin Al-Shifa. Yayin da Isra'ila ke cewa Hamas ta maida wajen a matsayin cibiyar ɓoye makamanta, abin da ita kuwa ƙungiyar Hamas ta musanta. Zuwa makon jiya dai adadin yawan mutanen da suka mutu a Gaza ya haura fiye da mutane 14,000, kamar yadda hukumar lafiya ta Hamas waɗanda ke iko da yankin na Gaza suka sanar.
To madalla, gaida Usman Shehu Usman, inda da wannan rahoto kan buƙatar yanke hulɗar diplomasiya da Isra'ila za mu koma ga jigon rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun ɗauki wani ƙuduri na soke dokar nan ta 2015 da gwamnatin ta Nijar ta ɗauka da ke haramta ɗaukar bakin haure daga Agada zuwa kan iyakar Nijar da Libya ko Algeria. Wanda hakan ya biyo bayan wata yarjejeniya da aka rattaba wa hannu tsakanin hukumomin na Nijar da na wancan lokacin da ƙungiyar ƙasashen tarayyar Turai domin sake wato tsari kenan domin takaita kwararar bakin haure da ke shiga ƙasashen Turai ba bisa ka'ida ba. Wakiliyarmu da ke Agadas, Tila Amadu, ta ji ra'ayoyin wasu daga cikin mazauna yankin na Agadas da ke jamhuriyar Nijar, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Soke doka mai lamba 36 ta 2015 mai hukunta waɗanda ake kamawa da laifin safarar mutane da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta yi ya kawo murmushi ga bakin mazauna garin Agadez da dokar ta fi tsananta, inda a yau sako da lungu babu wani batu da ya fi ɗaukar hankali sai wannan. Akan haka DW ta ji ra'ayoyin mutane game da soke dokar.
To wallahi yau alhamdulillah mun tashi da gari kamar babbar sallah. Mun ji daɗi da aka ce an soke dokar nan 036.
Wallahi baki suna zawa lokacin nan lahiya lau muke, amma wallahi baki suna zawa mun shiga matsala ƙwarai, matsala ƙwarai, tun da wani lokaci ma sai ka tashi abin saman ma ya maka waya gida. To wallahi yanzu dai zuciyar mu ta yi ƙwarai, tun da dai mun san yanzu in Allah da duk abin da ya ɓaci in Allah da Allah na mai doshi.
Wallahi da mace uku ke gare ni, sola ɗaya duk sun gudu, ba abun da kullum mace da nama gashi nan sai an shanya.
Wallahi alhamdulillah, mun gode ma Allah. Abin da muke fata gurinmu ya cika. Mun gode wanda an ka kama bisa wanga harkoki, muna fatan Allah ya fiddo su lafiya.
Akwai abokanmu sun kai wajen shidda wanda suna wa'an suna nan garin, wa'ansu suna Yame, wanda shi an kai su gidan kaso aji ko shari'a babu. Kenan mu ga budewa da aka yi aka soke, kowa ya taho ya bi ya huce ta Alger ya ta Libya, mu mun ji daɗi ƙwarai.
Alhaji Umaru Sule da aka sani Difako, tsofan ɗan taga bakin haure ne a Agadas, na ɗaya kuma daga cikin waɗanda ba su taɓa amfana da tallafi ko guda ba don tsaye da wannan sana'a ta shige da fitan bakin haure, cewa ya yi soke dokar ya yi daidai.
Wallahi wanga aiki da ka gani babu wanda bai ci cikin shi. Ka kama daga mai kosai har mai bidiyo mai wani abu, babu dai wanda bai ci unhwanin shi. Mai takasi, mai kabu kabu, duk dai yanzu kowa ka gani murna shi, saboda duk wanda ka sani shina da mota yau magana garni kai maka ko moto bai da.
Sanadiyar dokar da yawa masu wannan sana'a sun gamu da kalubalen rayuwa kala-kala. Alhaji Shafi'u Abubakar ɗan kasuwa ne da ya kaso sanadin hira da bakon haure a tasha, ya yi farin ciki shi ma da wannan soke dokar.
Saboda akwai waɗanda ba bisa laihinsu ba ake kama su a kai su gidan kurkuku. Ni kan kaina an kama ni ba bisa laihina ba. Wanga doka da an ka ɗebe an ba kowa yanci shi ta samu abin da ya ci da gidan shi, ya ci da iyalin shi.
Mata ma da ke cin gajiyar wannan sana'a ta shige da fitan bakin haure su nuna jin daɗin su. Wata malama da bata yarda ta faɗi sunanta ba da mijinta ke sai da igiyoyi da biduna da baki ke siya ta tabbatarwa da DW irin hali na ukuba da wannan dokar ta saka su ciki.
Mun sha kwana haka nan, mun sha wuni haka nan. Lokacin da aka hana tahiya baki ko biye ban mu da shi a lokacin nan, sai tsohuwa ma'aihiyar shi tana can wurin a wajen Misrata, ita take kawo mana abinci in ta ciri ta kullu.
Yankin Agadez na Jamhuriyar Nijar da ya kasance babbar ƙofar ficewa zuwa Turai ta hanyar shiga Libya ta fi ko ina ɗanɗana matsalar dokar ta 2015, in ji Salifu Manzo, ɗan ƙungiyar farar hula a Agadez.
Tun da aka tsaida wannan, muka fara samun matsalolin zamantakewa, matsalolin sace-sace, kwace-kwace, shan ƙwaya. Dukkan wannan matasa wanda suka samu aiki a lokacin, ba matasa ba ma, manyan mutane wanda suka samu aiki, an ƙwace musu kaya, an kama wa'insu.
Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, masana na kallon cewa wannan mataki da hukumomin na Jamhuriyar Nijar suka ɗauka na da haɗari wajen sake jefa al'ummar ƙasar da ma sauran ƙasashen yammacin Afirka cikin wato rudani. Daga nan Bon na tambayi Dr. Nazifu Wada Mai Gatari, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma malami a kwalejin ilimi ta tarayyar Najeriya da ke Azare a jihar Bauchi, don jin ƙarin bayani.
Biri ya yi kama da mutum, domin ka san abokin abokina abokina ne, makiyin abokina makiyina ne. Abin da yake nufi, tunda su Tarayyar Turai da ECOWAS ai kusan bakin su ɗaya, duka ba sa goyon bayan Nijar kuma suna da sa hannu akan abin da yake faruwa a Nijar, domin yanzu Nijar tana cikin kunci sakamakon takunkumi da suka sa da aka sa musu. So da haka shi yasa shi ma ya ce bari ya yi duk abin da ya san, duk da ya san wannan abin da ya yi din ba daidai ba ne ba. To a cikin ba daidai din ba yana da farin cikin da zai fitar, domin me? Ya kona zuciyar su waɗanda suke adawa da shi yanzu. Wannan shine a diplomasiyanci abin da za a iya irin kallon da za a yi masa kenan, duk da cewa ya sa rayuwar 'yan Nijar din a halaka, domin lokacin da suke tsallakawa wasu sukan keta ta cikin ruwa, ta cikin sanyi, ta cikin sahara. Muna gani ana turo videos, muna gani a social media, muna gani a hukumance hukumomi suna nunawa ana kwaso su, wasu sun zama wato magashiyan hankalinsu ya fita, wasu ma sun rasa rayuwarsu. Ko a bara sai da aka samu wajen mutum 180 da wani abu wanda suka rasa rayuwarsu, wanda suke ƙoƙarin su tsallaka daga Libya su shiga Italy. So haka duk da ya san haka, wai bari dai yayi abin da za a san yana nan, ko kuma yayi abin da zai kona zuciyar ECOWAS da kuma Tarayyar Turai.
Shin ya kake ganin kamar za ta kaya tsakanin matasan galibi waɗanda suke fita ƙasashen Turai?
Wato Malam Musa, idan ka san yadda Agadas take, sahara ce kuma wuri ne duk da ake cewa boda, in ka je fili ne za ka gani. So ta cikin filayen wannan sannan suke yankawa su shiga, domin daga can sahara ce, tsantsar sahara ce. So da aka tafiyar mota ce, wasu a ƙasa ma suke tafiya sai su shiga cikin Libya. Babu magana wata doka dama. Su a gurin su babu wata magana doka. In kuma da doka ce dama, ita gwamnatin Nijar din ita ce ta hana doka, ta rufe boda. So da aka Libya shiga za su yi kawai cikin Libya su fice wasu daga ta Libya suke bi. So da aka babban haɗarin shine daga Libya zuwa Tarayyar Turai din akwai kogi. To wannan kogin da suke tsallakawa, a nan suke rasa rayuwarsu, a nan suke shiga kunci, kuma suna tsallakawa can tunda sun bar Nijar. Kaga su wa'incan hukumomin wa'incan ƙasashen din suna da dama su kama su, suna da dama su hukunta su akan dokokin da suka ayyana cewar in an yi kaza laifi ne, in an yi kaza ga hukuncinsa.
To mu karkare da kallon batun nan cikin wato ta fuskar tattalin arziki.
Zai zama kasuwa wurin, kuma duk lokacin da mutane suka taru za a samu kasuwanci a wurin, tunda ba idan na gaya maka tafiya ce mai nisa, kwanaki ake yi, za a yi kwana sama da 100 wanda yake so ya yi wannan tafiyar bukatarsa ba ta biya ba, yana cikin tafiya. So haka kuma na gaya maka ba mutanen Nijar ne kaɗai suke bin wannan hanyar ba, har mutanen arewacin Najeriya suna tsallakawa. Yanzu a nan a cikin Kano nake, ina san yara matasa wanda sun fita daga Najeriya sun shiga Nijar sun tsallaka Libya, daga Libya kuma burinsu shine su tsallaka Turai. So da haka lalle wannan dandazon mutanen da zai faru a Agadas, wannan Agadas da nan ne bodar da za a tsallaka, kuma nan za a zauna a kuma za a samu cuwa-cuwa, agent masu cewa zo mu je in maka za su karɓi kuɗi, kuma duk inda mutane suka taru dole a ci abinci. So da wannan cin abincin zai inganta kasuwanci a wurin.
Dr. Nazifi Wada Mai Gatari kenan, malami a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Azare, jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, kuma wannan shine cikamakin jigon rahotanninmu. A Najeriya, matsalar ɗanban shari'o'in da ke fuskantar kotun kolin ƙasar ta sanya alkalin alkalan ƙasar mai shari'a Olukayode Ariwoola bayyana buƙatar ballo da tsarin tsayar da wasu shari'o'i a kotun ɗaukaka ƙarar ƙasar domin rage ɗanban aikin da ke kan alkalan kotun koli da ma jinkirin aiwatar da shari'ar, lamarin da ya sanya mai da martani daga ɓangarori daban-daban. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Ɗimbin shari'o'in da ke gaban Kotun Kolin Najeriya da ke haifar da jinkiri wajen aiwatar da shari'a kafin a kai ga yanke hukunci ya sanya alkalin alkalan na Najeriya bayyana buƙatar cewa zai tunkari majalisar dokokin ƙasar domin ta yi gyara akan dokar tsarin mulkin ƙasar, wacce za ta halatta dakatar da ƙararraki a kotuttukan ɗaukaka ƙara na Najeriya. Amma mecece hikimar wannan dabara da alkalin alkalan Najeriya yake son ganin an yi a yanzu? Barista Abdulhamid Muhammad ƙwararren lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Shari'u suna yawa kotun ɗaukaka ƙara gaba ɗaya ta Najeriya, watan kotun ƙoli. Waɗannan abubuwa kuma da ya sa haka shine duk yawancin shari'un ɗaukaka ƙara za ka ga sun cika kotun, kuma guda ɗaya ce rak a Najeriya. To sai ka ga shari'u sun shekara 7, 8, wasu sun kai 10 ba a ma saurare su ba, wasu ma ba su da ranakun da aka sa musu amma na sauraren nasu. Kamar yanzu haka kaga shari'un zaɓe in suka zo gaba ɗaya kotun koli ta Najeriya to fa tana aji duk sauran wasu shari'u ne. To waɗannan al'amura su ne yasa sai ya dace a ce ba kowace magana ba ce ko kuma ɗaukaka ƙara ba za ta je kan kotun koli ta Najeriya.
Ra'ayoyi dai sun sha bamban akan wannan batu, musamman sanin yadda tsarin shari'ar Najeriya yake a cikin ƙasar, inda wasu ke kallon wannan batu ne na a doke ka a hana ka kuka, domin sashin shari'a shine mataki na ƙarshe inda wanda aka yi wa ba daidai ba kan runtuma domin ganin ya samu adalci. Abin da ya sanya Imran Wada Nas, shugaban rundunar talakawan Najeriya, bayyana cewa da sake.
Ta Bahaushe da yake cewa shari'a mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haihuwa ba. Amma yanzu ai an koma ana hasashe. Tun daga fara shari'a za ka iya gane cewa namiji za ta haihuwa ko mace za ta haihuwa ko ma yan biyu ne, saboda irin rikon sakai na kashi da aka yi ma shari'a a Najeriya. Sannan in aka ce an yanke, wato in aka yi maka ba daidai ba a can, dole ka haƙura kenan, ba ka da za ka yi. Amma a tsari na hankali, yadda ake tahowa daga mataki na farko, na biyu, na uku har zuwa mataki na ƙarshe na kotun da babu sauran wata kotu, ya kamata a ce an bar shari'a ta riƙa tafiya haka. Sai kuma na biyu, ya kamata a ce duk inda aka fara shari'a a yi ta a gaugauta a gama, domin mai gaskiya ya san gaskiyar shi, mara gaskiya ya san rashin gaskiyar shi.
A baya dai an ɗauki irin wannan mataki akan ƙararrakin da suka shafi harkar 'yan ƙwadago a tarayyar Najeriya, inda a yanzu a kotunan ɗaukaka ƙara na Najeriya ne duk wata magana da ta shafi batun ma'aikata ke ƙarewa. Hakanan ma ƙararrakin zaɓe na 'yan majalisun tarayya da na jihohi. To sai dai ga Malam Isa Tijjani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum na ganin akwai abin dubawa.
Ai kowa ya san cewa Kotun Kolin Najeriya tana cike da shari'u kala-kala. Akwai shari'ar da ma ta kai shekara 10 ba a gama da ita ba. Wannan shari'un zaɓe da aka dinga jibga wa Supreme Court a gaskiya ba ƙaramar fitina ba ce, domin za a jawo tsaiko a wasu shari'un, tunda ca za a yi lalle lalle sai an fara da wannan ƙararrakin zaɓe. To wannan abun ba fa zai fidda ɗa mai ido ba.
Kotun Kolin Najeriya dai na cikin hali na ƙarancin alƙalan da ke shari'a a kotun, wanda a baya take da sama da alƙalai 20, amma ya yanzu suka kasance ƙasa da 10.
To madalla, wakilinmu na Abuja kenan Uwais Abubakar Idris. Maniyata da hukumomin lura da aikin hajji a Najeriya na kokawa bisa yadda farashin aikin hajji ya yi tsadar da ta gagari galibin masu niyyar zuwa sauke farali. Wannan matsala ta sa a yanzu haka ma hukumar alhazai a jihar Kano ta yi kukan cewar daga cikin kujeru kusan 6,000 da aka ware wa jihar Kano, har yanzu ba a sayar da guda 300 ba. Gashi kuma hukumomin Saudiya sun rage lokacin rufe yin bizar, lamarin da ke ci gaba da jawo martani daga bangarori daban-daban a arewacin Najeriya. Daga Kano, Nasir Salisu Zango na da ci gaban wannan rahoto.
Tun lokacin da hukumar alhazan Najeriya ta ayyana farashin kujerar aikin hajjin shekarar 2024 ake ta samun koke-koke daga masu niyyar sauke farali. Farashin dai na kuɗin somin taɓi da aka ayyana shine naira 4,500,000, wanda galiban maniyyatan ke cewar an zo gurin domin shingen kiris tafiyar ta gagari masu ƙaramin ƙarfi. Alhaji Lawal Muhammad dattijo ne da a bara ya biya kuɗin kujera naira 2,900,000, amma aka samu akasi bai samu tafiya ba. Sai gashi bana farashi ya ninka sau biyu, lamarin da ya ce shi kam ba zai iya cikawa ba.
Tun bara wacce mai gagari musulmi na Najeriya baki ɗaya. Kiran da nake da shi shine ya kamata majalisar Jama'atu Nasril Islam da kwamitin malamai na arewa baki ɗaya su yi gusu magana akan al'amuran nan. Abin ya shallaka hankalin mai hankali da ake cewa za a hana zuwa Maka, to an ɗauko hanya.
Amma malamai sun yi shiru, ba sa cewa komai. Najeriya dai ta gaza, ba mu da jiragai.
Yanzu haka dai ga alama kujerun aikin hajjin bana a Kano dai sun yi kwantai, domin a cikin kusan kujeru 6,000 da aka baiwa Kanan, har yanzu ba a sayar da guda 300 ba. Lamini Rabi Dan Baffa shine shugaban hukumar alhazan jihar Kano, ya bayyana cewar tsadar dala da ƙarin haraji ne ya kawo wannan ta'azzarar farashi.
An ba mu lokaci saboda ƙasar Saudi Arabia ta canja lokuta, wanda lokutan nan an dawo da su baya. Wannan kuɗi da ya hau haka ya fi ma kuɗin aikin Maka da aka biya bara na 2,900,000. Wannan ko ya janyo ne saboda hauhawan farashin dala Amurka. Wannan shine ya janyo, da kuma haraji na ƙasar Saudi Arabia, wato VAT, wanda ya tashi daga kaso 5 ya koma kaso 15.
Sau da dama akan alakanta tsadar dalar Amurka da 'yan kasuwarta ta bayan fage, wato 'yan canji. Sai dai Alhaji Dada, wanda shine shugaban ƙungiyar 'yan canji ta Wafa da ke Kano, ya ce ba su ne suke kawo ta'azzarar farashin dalar ba, kulɓace kawai take yin barna, amma idan an tashi sai a ce jaɓa ce.
Ba mu ne muke tada dala ba, saboda ba mu da mallakin ta balle ka tada ta. Da abin da kake so ka tada sai kana da mallakin shi. Kowa ya sani gwamnati ce ta fito ta ce dala da ake saida ta 400 da ɗan wani abu ta dawo 750 ko wani abu makamancin haka. Inda yau za ta maida ta 400 ta farashin ta na da, to ai shi ma aikin hajjin za a dawo a biya rabin kuɗin shi.
Shi kuwa a nasa ɓangaren, Ambasada Usman Darma, dattija ƙungiyar masu shirya tafiye-tafiye, ya ce kuɗin ya yi yawa, amma da ana samar da tsare-tsare na zamani da abin ya zo da sauƙi.
Ya zama an samu good awareness zuwa mutanen da suke zuwa aikin hajji. Sannan ita kuma hukumar alhazai ta ƙasa sai ta tsaya ta duba da ina da ina ne ake buƙatar gyara, tun daga kan jirgi, tun daga kan accommodation, tun daga kan zuwa harkar mashayar, shine su Mina da other facilities da ake bayarwa.
Yanzu haka dai mahukunta a hukumar alhazai na kukan cewar kujerun dai sun yi kwantai, waje guda kuma waɗanda suka biya kuɗinsu a bara kuma aka samu akasi ba su samu tafiya ba suka tara zuwa bana na kukan cewar an yi musu yankan kunkurin bala, domin gashi an musu katankata na wai mutuwar bakin almuru. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To madalla. Ƙungiyar yaƙi da halasta kuɗin haram da daƙile ayyukan ta'addanci a ƙasar Ghana ta bujuro da sabbin matakai na aiki kafaɗa da kafaɗa da manema labarai a ƙasar domin daƙile ayyukan ɓata gari masu halasta kuɗin haram da kuma ta'addanci a faɗin ƙasar baki ɗaya. Wakiliyarmu da ke Accra, Maryam Muhammad Sisi, na da ci gaban wannan rahoto.
Wasu daga cikin gidajen jaridu da GIABA za ta kulla wannan ƙawance da su sun hada hada babban gidan talabijin ta ƙasa GBC, sai kuma Daily Graphic, Times da kuma wasu. Wannan sabon tsari na zama wata haɗin gambiza a tsakanin ƙungiyar GIABA, wadda za ta horar da 'yan jarida da za su zama ƙwararru a fannin binciken laifuffuka na safarar haramtattun kuɗaɗe da kuma aiki na ta'addanci. Timi Milaya shine daraktan sadarwa na ƙungiyar GIABA.
Wannan taron da muke yi a Ghana, abin da ya sa muke taron nan shine mu samu 'yan jarida mai musu koyarwa su san da ya kamata su yi aiki. Sakamakon haka za mu iya rage wannan aikin ta'adda din, za mu iya rage kuma wannan sata kuɗi da ake yi a ƙasashen mu.
Wasu dai daga cikin illoli da ayyukan safarar haramtattun kuɗaɗe kan haifar da sun haɗa har da durƙusar da tattalin arzikin ƙasa, hana masu sha'awar zuba jari su zuba jari saboda ƙasa ta samu ci gaba yadda ya kamata. Ministan kula da sadarwa ta ƙasa Mr. Kojo Oppong Nkrumah ya yi amana da wannan sabon tsari, yin la'akari da cewa ƙasar Ghana tana kewaye da wasu ƙasashe da ke fama da matsala na ta'addanci.
Our region is increasingly becoming unstable, with incidents of terrorism and insecurity on the rise.
Ya ce, matsalar ta'addanci na zama abin fargaba a nahiyar tamu ta Afirka. Kun ga abin da ya faru shekarar jiya nan a jihar Arewa, inda jami'an tsaro suka cafke wasu da ake zaton 'yan ta'adda ne, amma matasan yankin suka kai wa 'yan tsaron hari saboda rashin sani. Ya kamata a ƙara wayar da al'umma game da illolin da akwai da kuma alamomin da ya kamata su lura. Da haka ana buƙatan a shiga aiki domin wayar da kan al'umma a matsayin ku 'yan jarida.
You have to lead in educating the public about the dangers of money laundering and terrorism financing.
A hannu ɗayan kuma ƙwararru na harsashin cewa da zarar 'yan jarida sun shiga aiki ga wayar da kan al'umma, to za a samu fahimtar al'amarin, kuma al'umman ƙasa da kansu za su kawo labari suke zaton suna ayyuka na safarar haramtattun kuɗaɗe ko aikin ta'addanci. Baƙo ta musamman a taron shine shugaban 'yan jarida ta ƙasa Albert Dwumfour, wadda kuma ya tufa albarkacin bakinsa kamar hakan.
Given the enormous role the media plays in setting the agenda.
Ya ce, yin la'akari da muhimmiyar rawa na a zo a gani da 'yan jarida ke takawa a fannin summa muhawara da jawo hankulan al'umma dangane da ci gaban ƙasa. To a wannan karo kuma za mu iya yin hakan. Ƙungiyar tawa ta 'yan jarida ta ƙasa za ta kasance gaba-gaba ga wannan muhawara.
We will help in reaching out to the media heads in doing that.
'Yan jarida dai 15 suka samu cin moriyar wannan horarwa dangane da abin da ya kamata da su a duk lokacin da suke aiki ko haɗa rahoto dangane da haramtattun kuɗaɗe da kuma aiki na ta'addanci. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Muhammad Sisai, DW Hausa, Accra, Ghana.
To madalla, kazalika ƙarshen jerin rahotannin nama na yau kenan daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle. Musa Tijjani Ahmad ne ke cewa a dakace mu.